Da farko ni sunana Baballiya Hamisu, ni ne kakakin watsa labarai na wannan masana'anta tamu ta Murnar Ƙofar Mata da ke jihar Kanon Dabo, Najeriya. Kuma kamar yadda kika riga kika sani, ita wannan masana'anta tamu waje ne mai ɗimbin tarihi tun zamanin iyaye da kakanni, wanda wajen kawo yanzu ya ba da kimanin shekara 525 da kafuwar wannan masana'anta tamu. Bayan haka, ita wannan masana'anta tamu ta kafu ne ƙarƙashin jagorancin wani bawan Allah da ake kiransa da suna Malam Muhammadu Daɓosa. Shi wannan Malam Muhammadu Daɓosa mutumin ainihin jihar Katsina ne, ya zo daga jihar Katsina a wancan lokaci a zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa. Ya zo wannan gari namu mai albarka, wanda a wancan lokaci masarauta ko kuma sarakuna su ne suke da ikon bayar da fili ko waje ko a ce lardi haka a wancan lokaci. So da izo wannan gari namu mai albarka, ya nemi inda zai gabatar da sana'arsa ta ainihin rini na gargajiya, tun da shi dama murini ne a can ainihin jihar Katsina inda yake. Ya zo wannan gari namu, aka ba shi dama ya faɗaɗa bincikensa duk inda ya ga ya dace da zai gabatar da sana'arsa. Ya zo, alhamdulillahi, dama akwai wannan gurbin namu na Murnar Ƙofar Mata a wancan lokaci, wai Allah ramukan tukwanen ba su kamar guda 10 ko 20 ko makamacin haka ba. Amma kawo yanzu zuwan wannan bawan Allah da i wajen har ya kasance ya ba da kimanin waɗannan ramukan da kuke ganin su, muna kiransa da tuna tukunyar baba, ya ba da kimanin guda 144 a wannan masana'anta tamu da muke riga muke gabatar da wannan sana'a tamu a wannan waje namu. To gaskiya shi haɗi za mu yi magana a kan shi tukunna kafin a zo kan rinin, domin komai mataki-mataki ne. Kamar yadda na gaya miki ainihin kafuwar masana'antar da kuma ainihin shekarun da ta ƙunsa wannan masana'anta tamu. Wannan ramin, kamar yadda kuke ganin sa masu kallo da sauraron mu, ana kiransa da suna tukunyar baba, guda ɗaya kenan. Idan mun haɗe jimlar su ana kiransa da tukwanen baba. Na gaya muku adadin yawan su, muna da kimanin guda 144 a wannan masana'anta tamu. Kuma suna da matakan tsaho ko zurfi matakai guda uku. Mataki na ɗaya akwai tukunyar baba mai zurfin mita 6. Mataki na biyu akwai mai zurfin mita 4. Mataki na uku akwai mai zurfin mita 3. To za mu ɗauki kamar ita ainihin mita 6 mu yi bayani a kanta, ita tafi kowace tsaho da faɗi. Idan mun samu ainihin tukunyar babanmu mai zurfin mita 6, za mu zuba mata ruwa na famfo ko na rijiya, ma'ana normal water kenan, tap water or well water. Za mu zuba mata kimanin lita 1550 a cikin wannan ramin. So idan an riga an zuba shi, sai abin da ya shafi ɓangaren sinadarai, ma'ana ingredients da muke da su. To idan muka tashi da farko muna kawo toka, irin wannan botikin da muke amfani da shi wajen zuba wannan ruwan mai 25 liters ɗin nan, shi za mu cika da toka kimanin botiki 40. Za mu riga mu zuba wannan tokan mai mix ɗinta da wannan ruwan. Idan muka zuba, za mu ɗauko kwando, za mu rufe ainihin wannan kunyar baban da muka riga muka haɗa mata wannan ruwan da tokar. Bayan mun rufe, za mu bar shi tsawon kwana 3 a rufe. Bayan ya yi wannan kwana ukun, za mu buɗe shi, za mu kawo sinadarinmu na gaba wanda ake kiransa da suna itacen baba. Da Turanci muna ce mashi indigo plant, da Hausa muna cewa itacen baba. Shi wannan itacen baban lokacin damuna irin wannan lokacin ake shuka shi a ƙauyuka kamar Dawakin Kudu, kamar Gwarzo da kuma ƙasar Zaria. Idan an shuka shi, in muka so shi a ɗanyensa, in aka yanko shi a gona yana kore, za a riga a kimshe shi waje ɗaya, a nika shi kamar yadda ake nika amfanin wanda bai nuna ba. In aka nika shi zai yi kamar ya ƙone, ya yi baƙi, ya zama kamar harawa. So in ya yi haka, sai mu riga mu zo sai mu zuba shi kimanin kilogram 200, tunda ba ma yin komai da ka komai, muna auna shi kimanin kowanne akwai irin yanayin quantity ɗinta da muke zuba. Idan muka riga muka zuba shi kimanin 200 kg, ma'ana kilogram 200, za mu ƙara ɗaukan kwandon mu, za mu ƙara rufe wannan ainihin kunyar baban. Yawwa, za mu ƙara rufe shi, za mu ƙara barin sai ƙara kwana 3 a rufe. Kin ga can da toka yayi kwana 3, nan an zuba itacen baba yayi kwana 3, kwana 6 kenan. Za mu buɗe shi, za mu kawo sinadarin mu na gaba wanda muke kiransa da suna katsi. Da Turanci muna ce mashi potassium chloride. Idan muka kawo wannan katsi, shi ma muna zuba shi da wancan botikin da muka yi awon toka da shi, da shi za mu yi awo, amma za mu zuba shi kimanin botiki 5.
Idan muka zuba katsin kimanin botiki 5, za mu riga mu ɗauko akwai wata sanda da muke kiransa da suna muciyar tuƙin baba. Tana yin kamanceceniya da irin mabirgin burga miya yauƙi ɗin nan haka. So a nan muna kiranta da suna muciyar tuƙin baba, da Turanci muna kiranta da suna local steering machine. Za mu ɗauko, za mu zira a cikin wannan ramin da muka yi mixing ɗin wannan abubuwan guda uku. Za mu riƙa tuƙawa muna juyawa. Za mu yi da safe wannan tuƙawar kimanin minti 30. Za mu yi da yamma kimanin minti 30. Za mu yi haka kullum, za mu kai tsawon mako guda muna yi mishi wannan tuƙin. Bayan mun yi mako guda muna yi mishi wannan tuƙin, za mu riga kuma mu riga mu zo dukkanin waɗannan sinadaran guda uku da muka riga muka zuba muka haɗe waje ɗaya, za su haɗa jikinsu, za su tsumu. So yayin da solution ɗin mu ya zama brown color, ma'ana ya zama kamar kalar ruwan ƙasa, so shikenan mun riga mun gama samar da solution ɗinmu. Wannan na gaya miki shekarun wajen da adadin pit ɗin, ma'ana ramukan da suke wajen da zurfin su da kuma sinadaran da muke haɗawa muke samar da ruwan. Ita sana'a tana amfani da iska da hasken rana. Idan aka riga aka zo ka ɗauko ainihin material ɗinka, ya danganta da abin da zaka riga ka rina. Zaka rina shadda ne, a'a babbar riga ne, a'a zani ne, a'a yadi ne, a'a hula ce, a'a rawani ne, is depend da abin da zaka rina. In ka ɗauko shi, zaka zauna, zaka sa safa, zaka ɗauko material ɗin, zaka zira a cikin ramin. Zaka riƙa juya shi kimanin minti 1 zuwa minti 2, zaka fito da shi waje. Amfanin juyawa a ciki, wannan ainihin kalar da take cikin wannan ruwan, shi ainihin yadin yake riga yake ɗaukowa. Amfanin fitowa da shi waje, yana amfani da iska da hasken rana. Wannan iska da hasken rana ita take blocking ɗinsa, tana penetrating ɗin shi, yana canjawa da kalar ta fari zuwa launi na shuɗi. Zan koma da mu baya kaɗan, mahimmancin waɗannan abubuwan ko kuma amfanin su. Na farko mun ce ruwa, ruwa abokin aiki ne. Na biyu toka. Amfanin toka, tana bayar da kaya su yi shining, su yi kyalli idan an riga an rina su. Itacen baba shi yake samar mana da ainihin wannan kalar blue da ake samu a jikin ainihin kayan da ake riga ake yi. Shi kuma wannan katsin wanda muke kiransa da suna potassium chloride, amfaninsa yana sa kala ta zauna a jikin kaya. In an sa sabulu ko omo an wanke, kala ba za ta koɗe ba, kala ba ta zube ba. So waɗannan sinadaran guda uku kun ji irin yanayin amfaninsu. Shi kuma ruwan yana bayar da launin kala guda ɗaya, tunda na gaya muku kalar tana samuwa ne daga ainihin wannan itacen baba. Yayin da aka samu kala daga itacen baba, duk mutumin da ya ga launin wata kala kamar ja ko yellow ko green, to it's artificial, ma'ana na zamani ne, na bature da ake riga ake yin sa a yanzu, wanda ake dafa ruwan zafi ake sa caustic soda, hydrosulfite ake yin sa. Amma abin da ya shafi ainihin wannan namu na gargajiya, wayannan sinadaran ake haɗawa, kuma yana ba da launin kala guda ɗaya. Amma kalan nan shuɗi ce da Hausa, blue da Turanci. Amma blue yana fita kamar matakai guda huɗu. Blue mataki na farko, wanda a Turance muke ce mishi light blue, zai ɗauke mu awa 1. Kamar yadda kuka ga ana sawa a ciki ana juyawa ana fitowa da shi, zai ɗauke mu awa 1 za mu samu blue mataki na ɗaya, light blue kenan. Idan muna so mu normal blue, kala da an kalli ta za a ci wani ai shuɗi ne shar, zai ɗauke mu awanni guda 2. Idan muna so mu blue mataki na uku, wanda ake ce mashi dark blue a Turance, zai ɗauke mu awanni guda 3. Kala ta ƙarshe wacce muke ce mata navy blue ko mu ce blue black, da Hausar mu ta rini muna cewa baƙi, shi kuma yana ɗaukar mu awanni guda 4. To gaskiya mu kiraye-kirayen mu ga kowace irin al'umma, kowace irin ɓangarori, tunda kin lissafo abin kamar harkar NGOs, kamar harkar gwamnati, kamar harkar masarauta da wani private sector da kowa wane ne wanda zai riga ya kawo wani haka development, abin da ya shafi ci gaba na haɓakar abin da ya shafi wajen nan, mu kullum akan haka muke dama. Mu ba mu zauna liability ba. Akwai wanda za ki ga suna da kamar haka harkar ta gargajiya, ana magana kamar rini, saƙa, a jima, waye, za ka je ka tara wajen ya zama kufai ko babu ko ya mutu. Amma mu alhamdulillah, gashi da daɗi ba daɗi muna nan ana damawa da mu. To ko iya wannan kaɗai ya isa gwamnati ta sanya idanunta a wannan ɓangaren. Zan baki misali kamar abokan zaman mu kamar Abeokuta. Idan kika tafi yanzu kudancin ƙasar nan, Abeokuta, inda ake riga ake yin rini nasu na gargajiyar su, iya wannan kaɗai zai riƙe garin Abeokuta. To mu ma da a ce gwamnatocinmu za su zo su kula da irin wannan wajen namu, wallahi iya murna kaɗai, wallahi Allah za ta riƙe wani sashi daga cikin al'ummar da take cikin jihar Kano. Iya murna kaɗai, domin waje ne wanda kullum in ka fito zaka riga ka sarrafa wani abunka daga fari. Waje ne na fikira, waje ne na basira da zaka riga ka amfani da talent a wannan wajen. To gaskiya na yi kira ga kowane irin ɓangarori, ban ware wani waje guda ɗaya ba, dukkanin wani wanda yake buƙatar sanya hannun jari, wala izo ya zuba shiya ɗinsa a wannan masana'anta tamu, wala izo ya sai kaya a wajenmu, ya harka exporting nasu, ya riƙa fita da su waje, muna bashi akan sari.
Shi ma yana zuwa yana siyarwa, yana samun nasa. Duk ta irin hanyar da mutum yake gani zai riga ya kawo wannan masana'anta tamu ci gaba, to ƙofa a buɗe take. Muna nan muna jira, muna tsimayi mutum izo. Mu muna yi namu, amma mu ba za mu isa ba. Muna iya exporting ɗin kayan mu, muna fita da su, muna aikawa kamar America, kamar Ingila da sauran ƙasashe. Amma waya Allah, idan da za a haɗa ƙarfi da ƙarfi, wancan izo, wancan izo, wancan izo, to sai ki ga namun idan ana iya yin kamar at least ana iya yin kamar 100 pieces, idan aka samu haɗin kan wa'annan, to sai ki ga an samar da abin da zai kasance wajen ya zama, in ana ganin kamar ana da 144 feet a nan wajen, sai shiga ana yunkurin ya za a ƙara samun haɓaka wasu abu na. To shine kiran da zai yi ga kowace irin ɓangarori a wannan. Wannan shine ɗan ƙarshen takaitaccen tarihin wannan masana'anta tamu mai albarka. Kamar yadda muka riga muka gaya muku, masu kallo da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu duka duka. A madadin ni Baballiya Hamisu, ku ci gaba da sauraro da kuma kallon wannan channel mai suna BTV akan intanet da kuma akwatin talabijin naku mai albarka. Salamu alaikum.